سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وبعد. Na yi murna ƙwarai da ganin yau kuma muna nan Mina, wanda ina tuna rabuwana da Mina tun wani dogon lokaci. To, amma gashi nan ranar da na zo Mina wa'azi ko kaman wannan ba a samu an yi ba. To sai ga yau mutum iyakan ganinsa bai ganin iyakan mutane. A lokacin akwai wani sarki da ya ce shi ya yarda mu daina wa'azin, yana da abin da zai faɗi ma Allah. To, wannan a kullum abin da dama ake tsoro ma ɗan adam kenan, mutuwa. In mutum ya mutu, to wani gyara fa in dama yana tuna bayan ya faɗi wannan gyara ne zai yi, to ya mutum zai iya gyara wannan magana? Allah kuma in ya kama mutum, lan yuflitu abadan, ba zai sukuce ma Allah ba har abada. To, don haka ƙoƙari ake yi kamin a mutu an shirya wani aiki mai kyau, an gyara. Mu ɗin nan mun sani dole tafiya za mu yi. Mutum yana iya magani daga jikinsa tun yana yaro, ya dawo kuma mutawassidun fil umr, kuma daga baya ya ga ya wuce tawassid fil umr, ya kai shekaru hawa na ƙarshe. To ko bai mutu ba, ya sani lallai akwai wani shiri da yake zuwa masa, shi yasa yake canzawa daban-daban, daban-daban, daban-daban. To amma duk da canjin da muka canza, amma aqidan mu ya zamo aqida ce salafiyya wanda ba ta canzawa, shine imani da Allah da kuma yin da'a akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A yau dai 10 ga watan 11, 1991. Don haka ne a nan, ya jama'atul muslimin, ina murna ƙwarai da ganin wannan taro da sunan raya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ko da yaushe, an ce menene, walakin menene, kalilun minhun nasibatu likullin ila shawil ula harakatu. In an je fagen daga, sai ka ga dawakai kamar abin nan, kamar 10 haka an sako su gaba ɗaya, kowa yana buƙata ya yi na ɗaya. To amma ba duk ne zai sami sibatun, wato tabbata har ya kai a inda yake. Ƙarshe sai ka ji ɗaya ne ya yi number 1, wani ya yi number 2, sai ka ga wani can ya tsaya yana cin ciyawa. To, matsala na kirki a kullum haka take. Don haka ne muna fatan Allah ya sanya mu cikin waɗanda suke da sibat, wato akan matsaloli. Kuma har yanzu mai wa'azi kullum shi bai da abokin gaba, sai dai a gabace shi. Wato kullum mai wa'azi sai ya ga mutum ya rikice, ƙoƙari yake yi ya bayyana masa. In ya ga ya ƙi tsayawa, dama kullum in wanda yake bai son mai wa'azi ko bai son wa'azi, bai son ya saurare shi, sai kawo wata rigima wadda ake kira safsada ko kuma wata mushkila wanda yake zai rikitar da mutane. A lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya zo yana magana da al'ummansa, yana gama maganan sai aka ga masu hankali za su ɗauki wannan magana, sai waɗanda suke son su kawo rigima kada a gane ɗin suna ce, "Harriquhu."
حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Sai suka ce, "Kayya, kayya, a kona shi, a rikita shi, a kore shi, a kashe shi, don ku taimaki waɗanda suke jagororinku, in fa kuna son ku yi haka nan." Wato, babu wanda yake wa'azi a cikin annabawa, wa'azi da hankali da nutsuwa babu zafi irin Annabi Ibrahimu. Amma ku ji abin da aka ce masa, "Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin." Annabi Ibrahim bai maimaita maka kalma sau biyu. A lokacin da Annabi Ibrahim wato yake ce masu, to ga yadda matsalan yake. Allah shine yuhyi wa yumiit. Allah shi ke rayawa.
قال أحيي وأميت.
Wato, Ibrahim yana son ya kama su misali. Kukan ga Allah shi ne ke kashewa, kuma Allah shi ne zai raya, ko kuma Allah ke sa ka ga wannan ya tsufa ya mutu, kuma a haifi wani jariri, ko kuma Allah shi ke kashe mutum ya kuma raya shi, ya ba shi tsawon rai. To, maimakon su fiskanci me yake faɗi, sai suka ce, "A'a, ai mu masu rayawa ne," musamman jabberin. Ya ce, "Ni nake rayawa, ni kuma nake kashewa." To, a nan
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
To, ku duba a nan maganganun Annabi Ibrahim. Da wannan ya ce shi yana raya yana kashe, wanda yake kuma ba gaskiya ba ne. Sai mutane suka yarda da maganan wai wancan arnin yana raya yana kashewa. Annabi Ibrahim bai maimaita wannan magana ba, bai yi kuma jayayya a kai ba. Me yayi? Sai sake kawo salon kullum. To, ko za ka iya yin irin wannan? To, matsala ce wanda ba ta da tawili kuma. In an yi tawili ma wata matsala, wata matsala ba ta da tawili. Fa buhita allazi kafara. Sai wannan arnin kafirin sai ya rude, ya rasa yaya zai ya rufe wannan. Duk maganan da aka kawo sai ya rufe, amma wannan ya kasa rufe ta. To, kun gani Annabi Ibrahim a cikin wa'azi, a cikin nutsuwa, amma aka zo aka masa ele, aka ce, "Harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin." Aka ce a kona shi da wuta. Wato kullum al'adar mai wa'azi, wato waɗanda suke sauraronsa ba duk ne suke yarda da shi ba. Don haka ne ko mai saukin halinsa sai sun faɗace shi. Ku koma ga Annabi Musa ku yi kallo, wanda Allah ya ce, "Wa qula lahu qawlan layyina."
وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Hadda tokashiya da Allah yake masu, ku je ku faɗa ma Fir'auna, ku faɗa masa batu wanda yake mai taushi. Ku duba kamin a kada Fir'auna, waɗanda ba a zaton za su yadda da addinin nan da Allah ya aiko Musa da shi, wato sai aka ga sun yawa. Ana faɗa da Fir'auna, su suna kallo, a garin kallo su suka gano gaskiya, shi Fir'auna har aka karya shi bai gano gaskiyan ba. To, babu haɗari irin wannan. A wajen rigima, iza ikhtalafa ra'ayan, zaharatin natija. In ra'ayi sun saba, a nan ne kowa tsiraicinsa yake bayyana. Sai ga Fir'auna har ya halaka, amma ga wasu sun shirya sun gano gaskiya. To, amma duk da haka, Musa da ake masa tokashiya ɗin, ga abin da ƙarshe ya kai su da Fir'auna suka kai ruwa rana. Har shi Fir'auna yana ce, "Inni la'azunnuka."
وإني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
To, ka je ka ɗauko fasalan wannan ayoyin ka gani. Wannan ya ce ma Musa mashura. Wannan Musa yana maida masa, yana ce masbura, ka dubi fasla na ayoyin ka gani. Yana cewa, kai Musa, ina zato kai mutum ne wanda yake mahaukaci, wanda an sirrice hankalinsa, baka san me kake yi ba. Ga abin da Musa ya ce, Musa ya ce, ni na sani, alal hakika kai ɗin nan ka sani, mu babu wanda ya aiko mu sai Allah. Allah ne ya ba mu basira, kai dai ƙoƙarinka ka jawo mutane akan ɓata. Ya ce, to ni kuma ina zaton ka ya Fir'aun la masbura, kai dai wanda yake masburan, Allah ya shirya masa azaba, ba yadda zai yi ya kuɓuta barin wannan azaba.
To a nan wannan ya ce masa masuran, ya ce masbura. Wato don haka ne a nan ka duba duk da tokashiyan da aka masa da aka kai ruwa rana, ka ji yadda kalmomin suke fita.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
To ga abin da ya faru. Fir'auna dai ya yi ƙoƙari ya juyar da mutane, ya tada hankalinsu daga ƙasa. Me ya faru?
فأغرقناه ومن معه جميعا.
Allah ya ce to, Waɗannan mutanen Fir'auna, waɗanda Fir'auna yake nufi istifzazahum, barin su ba alheri ba ne, shi ne yasa Allah ya halakar da shi daga ruwa. To, a nan aka halakar da su gaba ɗaya cikin ruwa, a nan za ku gano waɗannan lallai abokan gaba ne na addinin musulunci, na addinin da Musa ya zo da shi. To, da yake Musa mai wa'azi ne, ya huta tun da aka halakar da Fir'auna? To ka ga sabon zubi. Waɗanda aka ce su ne Musa ya kuɓutar da su ta hanyar umarnin da Allah ya masa na addu'a lokacin da Fir'auna ɗin ya tasan mahalaka su, wanda Allah ya ce, "Fadrib bi asakal hajara." Fanfajara
منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم.
Akwai fanfalaka fakana kullu firqin kattaudil azim. A lokacin Annabi Musa ya dubi yadda aka sa su a gaba, bayan haka nan Annabi Musa ya buga kogi, kogi sai ya yanke biyu. Bayan kogi ya yayyanke, fakana kullu firqin kattaudil azim. Farkin kowane rabuwa, in ka ɗaga ido ka dubi ruwa, kattaudil azim, kaman dutse ne wanda in ka ɗaga ido ba ka gani iyakan ruwa a bisa, amma kuma tsakanin ruwa da ruwa ga hanyoyi, kowa yana tabi, ana tabi a guje. Waɗannan mutane suna gani, ba ji suka yi ba, gani suke yi. Suna bin wannan ɓangarorin suna fita sama da su kamar dutse, ruwa ne kawai ya ginu ya yi sama. Bayan waɗannan mutane sun sami fita, to sai suka ga mutanen Fir'auna sun faɗo wannan hanyoyin da suka bi suka fita. Sai suka ce, "Ya Musa, waɗannan mutane za su halaka mu.
إنا لمدركون.
Mu dai fa an iske mu, za a halaka mu.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Yace ko kaɗan ba su iske mu ba, ina tare da Ubangijina. Don haka ne ba abin da za su iya yi da mu. Me ya faru? Sai gashi nan suka ce ma Musa, to ba abin da zai kutar da su, sai dai ya sake buga ruwan da sandansa, ruwan ya haɗe don su rasa hanya. Annabin Allah ne, sai ya ga kaman wannan shawara ne mai kyau. To, Allah baya barin annaba su bi shawaran da bai da amfani. Ba a barin littafin Allah a je a ce an yarda da shawaran wane. Annabi Musa ya motsa hannu zai bugi sanda, sai Allah ya ce,
واترك البحر رهوا.
Sai Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, ko kaɗan kada ka motsa hannunka, ka bar kogi yadda ka gan shi. Wannan kogin nan wani shiri ne. To a nan kaga a nan su
إنهم جند مغرقون.
Allah ya ce su waɗannan rundunai ne waɗanda za a dulmuyar da su. To a nan, kun ga kin shawarar Musa, ba ya yarda da shawara. Inda ya yarda da shawaran su ɗin, Allah ba zai bar ma ya zartas ba, don shi annabi ne. Ya shirya zai rufa kogi, su su tsaya can, musulmai su tsaya nan, wanda fitina ba za ta kare ba. To, amma menene ya faru? Bayan Annabi Musa ya yi haka nan, ruwa ya shanye waɗannan mutane, Annabi Musa ya fito da su gashi, ya raba su da abokan gaba, ya raba su da komai da komai. Aka bar masu kulla menene zuru'in wa makamin wa menene.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Min jannatin. Suka bar wurare masu kyau, suka bar gonaki, suka bar gadaje, suka bar kujeru masu ni'ima, suka bar komi da shuke da darajoji wanda da suke tare da shi, duk gaba ɗaya ruwa ya shanye su, suka zub da wannan abin. Amma me ya rage? Za su koma ne su gaji wannan wurin. To kamin a koma a gaji wannan wurin, Annabi Musa yana buƙata mikati ga Allah. Don haka ne Annabi Musa alaihi salam ya tsai da su kamin wannan mikati ɗin. Me suka ce? Sai suka ce Musa, babu munafuki irin Annabi Musa. Me suka faɗi? Suka ce Musa ɗin nan la yuridu illa hatfana. Babu abin da Musa ke nufi sai dai ya kashe mu kamar yadda waɗannan suka mutu a ruwa. To, sai wani yana ce masu, a'a, kada ku manta, Annabi Musa yana ƙoƙari ya raba ku da wancan, kun ga yadda ya kuɓutar da ku a ruwa, Allah ya halakar da shaura. Suka ce, maza fihi, me wajen fi abin nan, ijtazin nasi alma wal bahar, me wani matsayi ne cewa ya fidda mu ruwa ko ya wannan bai taka kara karya ba, law shi'na la fa'alnahu qablu. Suka ce, inda mun so ai da tuntuni mun fita, mun ki ne ai. A lokacin suna cewa, walimaza yatrukuna Musa huna fi makanin qahilin? A wuri bushashe, ga rana, ga rashin kaza, ga kaza kaza. Musa la yuridu illa hatfana. Musa bai nan ya tafi munajati, suna ta zanga-zanga, suna ta ihu har Musa ya dawo. Wannan in kuna tunawa shine abin da ya sabbaba har suka shirya Allah kamin Musa din, dun da fitan kogi daga nan aka fara attabu, ij'al lana ilahan.
كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Sai suka ce, ya Musa, mu ma ka sanya mana gunki, tunda mun kuɓuta daga masu wannan kafirai din, mu ma kamar yadda su da suna da gunki, ka sanya mana mu irin wannan gunki. Mai Musa ya ce masu? Ya ce ku mutane ne ɓace su, ma'ana tajhalun, kun jahilci me ake nufi har yanzu, ba addini ne kuke fuskanta ba. Yace ba ku sani ba, waɗannan mutane akan addinin su.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Ya zama kuwa Musa yana ta rigima da su, yana ce a'a, waɗancan ɓace su ne, waɗancan kaza kaza ne. To a nan kaga mutane ne fa kwanan nan suka rabu da Tijjani, suka rabu da Abdulkadiri, suka rabu da guru da laya, sai suka je suka malkaye a wuyan Saddam. Kaga ba za su iya bin Allah ɗin ba. Don menene? Akwai wani abu da ake kira gariza a jikinsu. Gariza ɗin nan shine dashe na mugun imani da wani ba Allah ba. To, waɗannan abubuwa duka Annabi Musa bai daina ba har ya kai anda Allah ya ce kafaran su a faqtulu anfusakum.
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Bayan sun yi ta rigima da Musa akan waɗannan abubuwa, su ne fa waɗanda suka yarda da addinin Musa ɗin. Musa yana ce, to gashi kun bautata gunki, kun faɗi kaza, kun yi kaza, to ku tuba ga Allah. In kun koma ga Allah, Allah zai karɓe ku. Bayan sun tuba ɗin, Allah ya karɓe su, sai suna cewa, a'a, wai me yasa ne za mu karɓi magana kawai akan Musa? Musa kawai ke faɗi a ji. Dan me mu ma ba za mu zama kamar Musa ba, mu je mu ga Allah ɗin? Hatta lan nu'mina laka, sai suka
حتى نرى الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Suka wayi gari suna ta ihu ma Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Mu ma ba za mu yi imani ba sai mun je mun ga Allah ɗin yadda kai kake, don me zaka zo kana gaya mana? Kai, Wa fi qisasi Musa, wa fi qissati Musa, wa fi akhbari Musa lamau'izatun lil muttaqin. A cikin labarin Musa, a cikin kissa Annabi Musa, akwai wa'azi wanda duk wanda yake so ya fahimta zai fahimta. To wannan watakila zai ce, ai ana
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Kaga waɗannan kisosi ga su Annabi Ibrahim da Musa alayhi salam da Annabi Shu'aib da Annabi Hud da shauransu, Allah ya ce abin lura ne, amma ga waɗanda Allah ya shiryar da su. Amma zai yi wani ya ce, a'a, to wannan ai tuntuni ne, mu yaushe za mu yi haka? Su ne ma akan haka, ko ba su ne suke cewa ma Abu Hanifa shaitanun kharaja min al-bahr? Lokacin da Abu Hanifa ya riƙa ya zamo malami a duniya, wa tabahhar wa sara amran aziman, malamai sai suka yi ta rubuce-rubuce a kansa, suna cewa shaitanun kharaja min al-bahr. Shi Abu Hanifa ai aljani ne, shaitani ne, ya fito daga kogi, ba a san asalinsa ba, ba a san menene yake riƙe da shi ba, makiyi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce aduwwun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aduwwun li zikri Muhammadin. Shi ga ma gaban da yake da shi, yana ma kin sunan Annabi Muhammadu. Watakila za ku karanci tarihin Abu Hanifa kaɗan, ku duba a cikin Simarul Qulub, wani littafi ya yawaita bayani akan wannan. To a nan ba wai wani abu aka ki Abu Hanifa ba, malanta da riƙe gaskiya. Wannan shi yasa malamai suka yi ta ɓacinsa. Kada kuma ka tafi nesa, ka koma ga abin nan, Imamuna Shafi'i, menene suka faɗi akan Imamuna Shafi'i? Ka duba wannan a cikin mukaddima na Muhtarul Hasani was Sahih. Sun ce Imamuna Shafi'i, Annabi ya ba da labari a kai, malamai suka je suna ta rubuta hadisai. Me suke cewa? Yana ce, "Sayatikum ba'di rajulun ismuhu Muhammad ibn Idrisa sharrun min Iblisa." Malamai ne ma suka je suna rubuta aikin hasada da gaba da kinsa. Yace a wani zai zo daga baya, suka shiryo wannan. Kaga take a nan sun yi karya ma Annabi, ba su damu ba. Annabi suka ce Annabi ya ce wani zai zo sunansa Muhammad ibn Idrisa, sharrun min Iblisa, ya fi shaitan wato muni. Wannan ka duba a wannan mukaddima zaka ga abubuwa da yawa da suka faɗi a game da wannan. A ku tuna, wato waɗanda ma suke da ilimin kenan, balle ko waɗanda ba su da ilimi, masu maganan banza wanda ba su san bainal iftira'i da shaura ba. A bai yiwuwa ka ce iftara alan nasi ko iftara alayya, sai dai in kai Allah ne. Dan menene al iftira'u? Da'iman ana ce iftara ala Allah kadiban, ba a ce iftara ala nabi ma. Annabi ma me yake cewa? Wa man yaqul ma lam aqul. Abinda Annabi ya ce, bai ce wa man iftara alayya kadiban, sai ce wa man yaqul alayya ma lam aqul. Sai ga wani yana amfani kalmar iftira'i a kansa. Kaga a nan bai zo magana ba sai da ya gina kansa Allah, ko kuma sai da ya jahilci me ake kira Larabci, bai san abin nan fa'al da ifti'al ba, bai san ifta'ala bambancinsa da af'ala ba. Kaga a cikin waɗannan abubuwa a nan ne hadari yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai taɓa faɗin wannan a kansa ko ya ce iftaru alayya kadiban, bai taɓa faɗi ba. Ala kulli hali, in ba ku manta ba, Malik ibn Anas me suka faɗi? Ka koma ga wannan littafi da nake kira Simarul Qulub. Ga abin da aka yi ta faɗi akan Imamuna Maliki lokacin da Imamuna Maliki ya kai wani gwani daga cikin malamansa. Mun sani akwai Ibn wannan Rabi'a, mun sani akwai Ibn Shihab. To Ibn Shihab ɗin nan malaminsa ne, amma sai ya goyi bayan shauran malamai don karya a Imamuna Maliki. Ga abin da suka yi ta faɗi, suna ce abin nan, shi Malik ibn Anas innahu jadulun mukabirun yuridul mulka wal mala. Aka ce Imamuna Maliki ƙoƙari ne kawai yake yi, ya yi jayayya, mai girman kai, ya karya mutane, ya kuma sami shugabanci, ya sami dukiya. Amma ga abin da Maliki ya ce, ya ce, "Mali kulluhu min Hurasana." Ya ce, "Duk abin da na samu daga Hurasana ne." Duk mai magana ya yi shiru.
In akan cewa dukiya ne. Kuma har yanzu duk waɗanda suke magana akan abin da yake faruwa a yau a kaina, daga cikinsu na yi lissafi ba wanda ya taɓa bani naira 100. Duk gaba ɗayansu masu ce an ci dubbai kaza, an ci, na tuna babu wanda ya taɓa bani naira 100. In kuma akwai wanda ya taɓa bani naira 100 ya faɗi. In kuwa ya bani naira 100, zai yiwu shi ni na biya masa makaranta har ya gama makarantansa. Zai yiwu na taimaka masa ta wani wurare da to wannan gaba ɗaya waɗannan abubuwa in ka ji wani yana harashin akan wani akan dukiya, sai ka ga ba kwabonsa a ciki. Ya kamata duk wanda ya taɓa mani kyauta in ya tuna sai ya ga baya ciki. Wanda ya taɓa, wanda duk bai taɓa ba sai ka ga yana ciki, don dama shi abin da yake damun sa kada a yi addini. To amma ni ala kulli halin ba yau ba ne, kullum ina faɗi ma mutane. Da ina aiki ne a Jama'atu Nasrul Islam, ina koyarwa a Sultan Bello. Ga haɗari guda. Watakila hanyar ne Allah ya sa na shigo soja. Sai aka kawo kara a Kakuri akwai masallaci. Masallacin nan lokacin a zamanin Gowon an ce masallacin nan an ƙwace shi an mai da shi gidan biya, a gidan abin nan. No. Farko suka mai da shi church. Sai aka ce akwai haɗari in musulmai sun fahimta. Sai suka mai da shi officers abin nan mess, a inda ake shan giya. Shi limamin ya zo ya kara a Jama'atu, ni ina wajen. Sai aka ce to ya jira a waje. Aka zauna aka yi meeting, aka yi meeting, ina ciki. Sai shugaban a wajen sai ya ce to kun sani halin da muke ciki a yanzu. Abin da ya kamata mu ce Allah ya isa kawai, ba mu da abin da za mu yi. Wataƙila in mun yi magana a nan ofis ɗin ma sai an rufe shi. To sai na ce masu, wai ba mun fi sahabbai sanin Allah ya isa ne? Me yasa su sahabbai suka tashi suka kare addinin su da hannunsu da ƙarfin su? Sai cewa aka gaya mani a wajen, to kai da yake kai sahabi ɗin, ka tashi ka je ka kare da ƙarfinka da hannunka. Wannan kawai sababi abin da yasa na shiga soja. Kuma a lokacin na shiga ban san me zan zama ba. Sai na je na sami wani komanda a Kaduna, na ce masa ina son shiga soja, ya taimake ni. A nan ban taɓa tuna cewa sojan nan da zan shiga zan je a bani wani section ko a bani wani unit ko a sai da ni a matsayin officer. Ni kawai na ɗauka zan je in yi training, in iya harbi. In Allah ya bani sa'a na sami haɗin kai ga wasu musulmai waɗanda suke irina, to lallai ne mu kwashe hakkinmu. Iyaka kawai. To sai da na nemi shiga ɗin aka ce in yi application in kawo certificate, duk na kawo, ƙarshe sai aka ce an ɗauke ni imam. A imam ɗin nan ina da office, ina da unit, sai na sake tunani na ce to ai har yanzu na sami sa'a. To amma maimakon yi wani abu sai aka tura ni Ibadan. Wannan shine ofishi na ya fara operation akan wannan wa'azin da kuke gani muke ci gaba da shi har yau. Wato farko abin da nake ina karantar da sojoji, ina kiransu zuwa ga yadda Islam ya yi maintaining soja, da yadda Islam su suka kafa sojojinsu. Na ce farkon komanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki takobi ya zare ya jefa, ya ce ana awwatikum ibnu awwatikum, ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Abin da yake faɗi kenan. Wannan duk yana karantar da su yadda ake yi. Me yasa ku kuka manta, ku ba ku tuna addinin ku yana? To sai na sami irin waɗannan kaset daban-daban, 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 daban-daban. Mutanen Kontagora suna nan a nan, za su iya ba ku labari. Don haka ne abin ya tafi, ya tafi, har aka ce lallai ne a kauda ni a 2 Div, a kauda ni a 2 Div. In an kauda ni a 2 Div, a kai ni can a inda ba zan sami kunnen da zai saurare ni ba. Shine ma'ana a kai ni Jos. Ni a lokacin ma ban san ana ne 3 Div ba. Sai kuwa cewa aka ce, 3 Div za ka tafi, komanda namu ya kira. Maimako ya bani signal, yana ta shouting upon me. To shine wannan dalila na dawo Jos. A lokacin da na dawo Jos, suka abin da ba su sani ba, ni mutumin Bauchi ne, wanda ya dawo Jos ka ai ya kawo kusa da gida. To wannan abin sai ya zamo sojoji da kansu suke ɗaukar kaset su kawo cikin gari. Wannan ta yadda ƙungiyar Izala ta kafu kenan. Ni ban taɓa tuna wannan wa'azin ina son in zamo shugaba ba ne ko kaɗan. Sai dai kawai abin da Allah ya canza abu ta yadda yake, ba yadda za a yi in ya fi ƙarfi, Allah shi ya sani. To amma a nan wato ina so in gaya muku, duk wanda yake zaton ni abokin gabansa ne, ni kuma ina zaton shi masoyina ne in ya yarda da gaskiya. Amma cewa in ajiye Alkur'ani in karɓi shawarwarin mutane, wannan shine ba zan yarda da shi ba har gobe. Don menene? Lokacin da na fara wa'azin, Ban nemi wasu masu shawara ba sai masu jan abin nan, jan baki kawai su na nema. To amma a yau buƙata ta kai har ana so in ajiye Alkur'ani in zo ina sauraron menene mutane suke so in je in faɗa. Don haka ne a nan ai ya kamata ni daina wa'azin ya fi alheri. Watakila za ku ji da yawa ban son magana, ban son in yi magana akan kare kaina. Don menene? Allah ke ce ma Annabi, "Wallahu ya'simuka minan nasi." Allah shine zai kare ka daga mutane. Duk abin da kowa yake faɗi ya faɗi. Akwai wasu mutane sukan rubuto takardu, "Mun ji mamaki malam baka fito kana kare kanka akan wannan." Don me zan fito na kare kaina kuma? Ai yanzu har abada ban tashi in ba akan wa'azi ba. In nuna maku cewa lallai ne abin da nake faɗi na a kansa nake, Alkur'an wal hadis, kitabu was sunna. Wannan wanda ya sake shi ya tabe. Duk abin da kake yi baka iya wayo ma Allah, baka ɗaga Alkur'ani sama kana lashe shi ka ce kana son sa, a zuciyanka ba shi ba ne. To don haka ne a nan Allah ya riga kowa sanin abin da ke zuciyan mai zuciyan. Don haka ne a nan ba zai yiwu a ce an bar Kadiriya, an bar Tijjaniya, a koma bautan siyasa da Saddam ba. Wannan kuskure ne. Shin ba ku tuna wani irin tafiya kenan aka yi? An yi fa tafiyan banza. Kaga an sha wahala a banza. Kullum ko abin da duk kullum aikin da mutum ya yi yana son ya sami abin nan a nasara. To a nan ko da yaushe shi ɗan adam Allah ya ce innaka lakadihun.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
To wannan aya ban so in ci gaba da maku bayani. Akwai malamin da ya bayani a kai sama da kasa, wanda yake ku nemi kasa ɗin nan na Man Sa'idu na Zuru. Za ku ji bayani na sama da kasa. Kullum aiki kana yi don ka sami alherinsa ne in alherin ka yi. Don haka abin da ka aikata ɗin nan fa mulaqihi, kai mai saduwa da shi ne ranar tashin kiyama. Haka kuma in mai muni mutum yayi, babu wanda yake ɓoye ma Allah in na ɓoye maka. Don haka ne.
إن ربك لبالمرصاد.
Ko da yaushe Allah jiran mu yake yi, yana jiran mu je tare da abin da muka aikata. Don haka ina fatan Allah ya taimake mu. Kuma har yanzu in ko mai rigima wanda Allah ya sanya shi mutumin nan, wato ba zai sha azaba ba, duk wutan da aka hura sai ya fito bai kono ba. Watakila kana tuna in an dafa kalwa ko an kwana sa wuta, kaga wasu sun zama murduk, kaga wani in ka tauna shi har abada. Wato abin mamaki, sai in ga wasu a wannan kungiyan sai yanzu ne, wato izdadahumullahu imanan, sai yanzu Allah ya kara masu imani, kaman dama ba su kara karantuwa ba. To amma sai na ga sun kara karantuwa. Akwai wanda yake a yanzu zuciyansa ya fi nawa, ni na tabbata suna da yawa. To don haka ne a nan, wato shiriya na Allah ne. Kuma har yanzu ku in ana maganan karatu, ba maganan karatu, imani wata matsala ce daban. Ku duba, kullum shi karatu, an ce shaiɗan sai da ya zama malami tukun ya gagari mutane. To don haka ne in ka ce mai karatu shine, to ta ya za ka sami hujjan kawo wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo fara rigima ba sai da masu karatun ɗin. To don haka ne a nan wannan faɗan, kaga a nan ni matsayina kenan ina wa'azi fi sabilillahi. A gobe in an neme ni wa'azi ne zan yi fi sabilillahi. Wata manufa daban ban taɓa tun da na fara kira na ce ku zo mu nemi kuɗi ba. Balle a ce ai dama kuɗi nake nema. Ban taɓa cewa ku zo mu nemi girma ba. Wannan duk ni ban san shi ba, ban san zai faru ba. Waɗanda suka gan shi ne su suke tawaye. Ni da yake tun farko ina yin sa ban san shi ba, yaushe za a tuhumce ni da shi? To don haka ne a nan ba wai ina wanke kaina ba ne. Imamu na Maliki bai iya wanke kansa ba sai da Allah ya wanke shi. Imamu na Shafi'i bai iya wanke kansa ba sai da Allah ya wanke shi. Haka kuma Abu Hanifa da aka yi cewa shaitanun kharaja min al-bahr, shi ma bai iya wanke kansa ba sai da Allah ya wanke shi. Ku duba Annabi Musa alaihi salam da aka zo masa sharri har aka ce shi ɗin nan yana da abin nan, hydrocots ne ko ya suke kiransa. To bari in koma da in ce yana da ciwon maza, yana da kaya, wato yana da goyuwa. Aka yi ta wannan. Ka duba, annabin Allah ne aka masa wannan.
ماذا تقول في
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
To ku duba waɗannan fa, waɗanda suke tare da Annabi Musa a cikin addini ɗin, su suka yi masa haka ɗin nan. Suka cuci Annabi Musa, suka ce innahu adarun, suka ce shi mai kayan maza ne, shi kaza kaza ne, ba irin ba a faɗi ba. To wannan dun an faɗi wasu abubuwa wanda yake ba haka suke ba don a yi nasara, nasaran daga wa ake samun sa? Shike Allah ba bai taimako.
وما النصر إلا من عند الله.
Allah yana ce wailun yawma idhil lil mukazzibin.
ويل يومئذ للمكذبين.
Yace a ranar tashin kiyama azaba ya tabbata ga masu karya. Don haka ne ya jama'atal muslimin, ina kira mu kara fahimtar da mutane yadda za a yi karatu, yadda za a ba da haɗin kai wajen kullum in abu an ce Islam ne, to lallai dole a sami da'a a ciki. In babu da'a a ciki, to ba a yadda za a yi Islam ba. Don Allah da ya aiko manzon Allah, manzon san sai ce ati'ullah wa ati'ur rasul.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Don haka ne da'a yana daga cikin babban abu, kamar mutum ne ya ce maka shi ya yarda da Alkur'ani amma bai yarda da manzannin Allah ba. Kaga wannan ba gaskiya bane, ba da'a bane, ba imani bane. Don haka ne wannan a takaice ba nesa bane Shehu Usmanu ai. Ai waɗanda ya yaki ɗin nan ba wai arna ne daga dutse bane, waɗansu ma tare ya yi karatu da su, wasu kuma shi ya karantar da su. Amma ka duba yadda ƙarshen abin ya lalace, har ana cewa to yanzu dai Shehu Usmanu abin da za a yi a kore. Wasu mitin ne ba aka yi, irin dai mitin da kake yi abin nan ake yi a nan. Kuna jin Shehu Usmanu yana ce, "Ɗabi'a maɓɓe a ganan mu gana, ɓe ƴoppina ɓe ndarwa ɗum kwana." Ɗabi'an su kenan. Ya ce kullum sai su ce, "Mu je wuri kaza mu gana." Ya ce abin da za su tauna ɗin nan ba abin da ne fa Allah ya ce ba. Abin da suke taunawa to a kashe shi, ko kuma a kore, ko kuma a fidda shi abin nan daga cikin mutane. Wannan duk ya zo yana ba su amsa a takaice, yana cewa, "Baray ɗo yam danyaka, riway ɗo yam danyaka." Shehu Usman yana ga wannan shi makuza ne, ba wai yana faɗa da wasu malamai ne. Ko kun manta wanda ya rubuto masa takarda wa yadda yake ce ma Shehu Usmanu kada ya haɗa maza da mata, wannan kafa shaina, wannan ya isa aibi. Don me yake haɗa maza da mata a wajen karantaswa? Duk sai Shehu Usman maimakon ya bashi amsa, sai Shehu Abdullahi bashi amsa. Don haka ne farkon abin da Abdullahi ya ce, "Sam'an lima qulta fasma anta ma qulna, izartikabu akhaffu durri kallazima." Ka duba wannan faɗan da abin nan. Kuma har yanzu in kun tuna da Shehu Usmanu ya rasu, ai Abdullahi baya cikin Sokoto, wani wuri ne yake. Ya zo zai dawo don kawai ma ya yi ta'aziyya, sai aka garke ƙofa, sarauta yake so, sarauta yake, Allahu Akbar. Yana son mulki, shugabanci yake so. Wanda yake yana gaba da Shehu, a gaban Shehu Usmanu aka yi duk rigiman duniyan nan, yana nan shine barden yaki, shine barden karantaswa, shine barden wa'azi, shine barden komai ne. Amma yanzu an ce kada ya zo kusa, zai zamo mulki gaba ɗaya, sai suka ce ba a ma san shi ba. Shine yana cewa, "Wa kulliftu fil la fi alal akadibi." Yace ayya, ya tausaya ma kansa. An bar shi cikin mutanen banza, ahlul akazibi, mutanen makaryata masu goyon bayan ƙarya. Don haka ne wannan abin da ya shafi gida kenan. Don haka ina iya tsayawa cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai ina roko mu yi addu'a ma waɗannan mutane da suka riga mu gidan gaskiya. Na ɗaya dai Malam Usman Iman Muhammad, kuma har yanzu Alhaji Bature, wanda kowa ya san shi, sarkin magana. Wannan mutum ne wanda yake ko da yaushe bai tare da Mayaudara ko masu ƙarya ko kuwa masu ha'inci. Mutum ne wanda yake straight forward. Ko da mutum yana son magana na barna, shi ba zai ma saurare ka. Kana zuwa kawai ya ce, wajen sun zo suna son su nuna masa cewa wannan ai Ismaila Idris shi ma yana da kuskure. Kamin ya faɗi, kamin ya faɗi, shi Bature bai saurara ba. Sai ya fara gaya masa tarihin ƙungiya daga farko. Mutumin har ya tashi bai sami bakin magana ba. To, don haka ne, jama'a, mu masu addu'a, Allah ya rahamshe su, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kyautata mu kuma namu. Assalamu alaikum.
A jama'a, mun saurari shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Ismail Idris, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka da alheri.